Da ya kwaru ga dukiyar ƙasarmu shine fitar da wata sanarwa da ƙungiyar tawayen MPLG ta Musa Konni ta fitar a yau 16 ga watan Nuwamban nan da muke ciki, tana mai iƙirarin cewa ita ke da alhakin fashe bututun mai da ake kira da suna pipeline a can kusa da yankin Agadem. Wani abin da ke tayar da hankali a cikin ita sanarwar tasu shine buga ƙirjin da suka yi na cewa yanzu abin yake ciwo ya ga dare, wai wajen kai hare-hare game da cibiyoyin samar da man fetur cikin ƙasar mu ta Nijar, kan pipeline, Soraz da dai sauransu. Allah ya kiyashe mu, ya kawo mu Nijar lahiya da kwanciyar hankali. Wannan abin na kwaruwa ne a daidai lokacin da Cani yake sintiri yana ƙarawa, duk da jami'an tsaron da ke zagaye a wannan yanki na Damagaram irin haka ta kwaru. Abin.